والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 1446, ya yi daidai da 17 ga watan March, miladiya 2025. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadar mu baki ɗaya. Idan wato ba a manta ba, muna karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul A'raf. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ولنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, lallai za mu aika, za mu tambayi waɗanda aka aiko musu manzanni, wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin za a tambaye su, wanda za a tambaye su su kamar yadda bayani ya wuce a jiya, za a tambaye su shin manzannin nan sun zo muku? Wa alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Annabawa sun zo sun ba ku labari, sun karanta muku ayoyi na, su ma annabawan da a tambaye su. Yau mai jima'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum? Qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta allamul ghuyub. Za su ce Allah ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, kai ne Allamul ghuyub. Saboda haka wannan dai duka yana nuna matsayi ko wato firgici na ranar alkiyama. Allah ya tambayi mutane al'ummatai, ya tambayi manzannin da aka yi musu aiko musu da wannan al'ummatai. Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Lallai naqussanna, da mu ba su labarin ayyukansu, bi ilmin, labari na ilimi na yaƙini na gaskiya na Allahul ghuyubi. Allah ya san komai da komai, zai ba bayi labarin ayyukansu, ayyukansu da aka taskace, aka rubuta, aka ije musu, za su gan shi akan ilimi ba tare da koyon wani abu ba, ko an ƙara wani abu, ko mance wani abu, ko kuma gafala daga wani abu, babu. Za a sa shi akan ilimi. Na usannahu wa na usanna alaihi bi ilmi wa ma kunna ghaibin. Ba mu zamo wato wanda suka fako daga sanin abin da bayi suke aikatawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku, kowa yana rubuta ayyukansu. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah ya ce mun kasance muna rubuta abin da duk kasance kuna aikatawa. Sadaka wa ma kunna ghaibin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu kasance wato wanda suka faku ba, suka zama wanda ba su a cikin ayyuka, ko suka gafala, ko suka yi nisa daga ayyukan bayi. Na'am.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal wazn, gwada aiki, yawma idhin haqq, wannan gaskiya ne.
Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda abin wato magwajinsa, mizaninsa yayi nauyi da ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabo, su ne ‘yan aljanna. To a nan dai wannan aya tana nuna mana akwai wani aboki wazin gobe a lahira. Wazin shi ne faɗa mana a wata suran: wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce za mu zo mu ɗaura abubuwan awo a ranar alƙiyama na gaskiya. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Ba wata ran da za a zalunce ta dangane da aikin da ta aikata. Kowa zai ga aikin shi daidai abin da ya aikata. In ma ya kasance misqala habbatin min khardalin ataina biha, ko da ɗan ƙaramin abu ne cikin hankali, ko an yi a ɓoye ne, ko cikin duhun dare ne, ko ɗan abun kamar ƙwayan kwamo ne, Allah ce sai an zo da wannan abun. Wa kafa bina hasibina, mu isa mu zama masu wato mu ne masu hisabi, ba wato mai hisabi irin na Allah subhanahu wa ta'ala. To me wazan ɗin shi, me za a auna? Wasu malamai suka ce ladan za a auna, wasu malamai suka ce a littattafan ayyuka, takaddun da aka rubuta, misali wato shafukan da aka rubuta na ayyukan bayi, shi ake ɗaurawa a auna. To duk da dai wannan abun yana da wani dalili da zai iya ƙarfafa shi. Wani hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani bawa ranar tashin alkiyama. Shi wannan bawan zai zo da ayyuka da yawa, littafai littafai. A duba shafi shafi, babu aikin alkhairi ko ɗaya, duk sharri. A duba littafi littafi, littafin shi him mai girma ya ci kauri malam, duka ba aikin alkhairi, sai aiki ba aiki ko ɗaya na alkhairi. Shi kan kansa ya sakankance shi ɗan wuta ne ma, bai da ma kowane irin ja. A tambaye shi a ce, duba aikin nan naka, ko akwai abin da baka yi ba aka sa aka ce ka yi na shari? Ya duba ya ce, Allah, ba abin da ban yi ba, duk wannan ayyukan ni na aikata. Ya tabbatar da kanshi ayyukansa ne. A ce to duba ko akwai wani aikin alkhairi kwara ɗaya da ka taɓa yi ba a saka ba. Ya duba ya ce duk aikin da ya taɓa yi na sharrin nan su ne a ciki, bai tuna wata aiki kwara ɗaya da ya yi ba a saka ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, kana da wani aiki ƙwara ɗaya. Sai a zo da wata ‘yar biɗaƙa kamar kati haka, ga himin littafi manya-manya da yake cike da su na zunubai. Ita ko wannan tana cikin wata kati ƙwara ɗaya haka, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai a ɗauko ta a ce to ga aikin alkhairin kawai da kake da shi wannan. Sai ce to ai shi ai ba buƙatuwan a auna wannan ɗumin littafai na zunubai da suka cika suka kai sama saboda tsananin yawansu, ina wannan kati ɗayan zai zo yi wani tasiri a kai? Sai Allah ya ce ai yau rana ne da la zulmal yau, ranar da babu zalunci, ai ranar da babu zalunci ne a cikin ranar. Za a gwada ka ga aikinka. Sai a ɗauko wannan ɗumin littafai na kayan zunubin shi a ɗaura a ɓangare ɗaya, sai a ɗauko ɗin wannan kati ƙwara ɗaya sai a ɗaura a ɓangare ɗaya, sai a ga wannan katin ta nauyayi duk waɗancan zunuban gaba ɗaya, ta rinjaye su, ta yi nauyi ce ƙasa, su kuma sun yi sama ɓarayinsu. Sai a ce to wannan mutumi ya tsira ya sha, wannan kalmar ƙwara ɗaya da yake ɗauke da ita, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ta cetar da shi daga waɗannan abubuwa. Sadaka shi yasa sai wasu suka ce to dalilin haka yana nuna cewa dalilin wannan ashe takaddun ayyukan bayi ake gwadawa. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ya fi duka ba wai mu ce ayyuka ake gwadawa ba, ba wai takardun ake aunawa ba, ba kaza ake duk kawai mu bar wannan, mu ce dai akwai mizani gobe a lahira, za a gwada ayyukan bayi. Amma ya za a gwada, ta ya za a gwada, Ba haƙƙinmu ba ne, wani abu ne wanda yake ɓantu da ilimin Allah, mu bar ma Allah kayan shi. Mu dai yi imani akwai shi. Saboda haka shine wal wazn yawma idhin al haqq, auna ayyukan bayi wannan gaskiya ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki alkhairi da ƙanƙantansa ko munya yake gani, to zai ga sakamakonsa gobe a lahira, za a auna masa, za kuma in sharri ne shi ma hakan za a auna masa. Shi yasa ake son bawa ya yawaita ayyukan alkhairi kuma ya dage da ayyukan da suke ƙara hasken imani da wato tabbatar mutum akan zuciyarsa akan imani. Don babu haɗari kamar mutum ya mutu a duniyar nan ya mutu babu imani, babu fitina da bala'i da hasara kamar wannan. Allah sa mu cika da imani. Fa ulaika humul muflihun, wanda suka samu kyakkyawan sakamako, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabo a lahira, masu shiga aljanna. Kada aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har a kai ƙarshe sai a ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Yawanci muflihuna masu rabo a lahira kenan, wanda za su samu rabon shiga aljanna. Wa man
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ومن خفت موازينه, wanda kuma aka zo aka samu ayyukansu wato khaffat na alherin ta yi ƙaranci, sharrin ya yi yawa, shine khaffat mawazinu. Ni ayyukan alkhairin ya yi ƙaranci, sharrin ya yi rinjaye. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne wanda suka yi asarar rayuwarsu, suka yi asarar kawunansu, rayuwarsu ta duniya ba ta musu amfani ba, sun yi asara. Bima kanu bi ayatina yazlimun, sun kasance suna zaluntan ayoyin Allah. Wato dai ayoyin Allah nan kala biyu, in Qur'ani ya zo musu da bayanin da ke cikin ayoyin Allah sun ƙi aiki da shi, sun ƙi bin shi, ko kuwa a'a ba sun ga rana, sun ga wata, sun ga dare, sun ga yini, duk bai sa sun yi hankali, sun ga ɗan adam, sun ga shuke-shuke da tsirrai-tsirrai, sun ga ruwan sama, sun ga ɗaukewansa, sun ga fitowar shuka, sun ga girbinsa, sun ga duk waɗannan ayoyin ba su iya gani ba. Kanu bi ayatina yazlimun, bima kanu bi ayatina yazlimun, sun kasance suna zaluntar ayoyi, wato suna zalunta daga ayoyin dangane da ayoyin Allah, wato dai ba sa imani da su, ba sa ɗaukan su abun lura su ɗauka su bi Allah subhanahu ta'ala dalilin ayoyinsa. Me yasa ake faɗin haka? To shi Allah ba a gane shi sanadin ayoyinsa. Allah ba gani ba fitowa gidanka za ka yi ka haɗu da Allah ba, ba tafiya wani gari za ka yi ka je ka ga Allah ba, ba hawa sama za ka yi ka ga Allah ba, ba ƙasa za ka haɗa ka je ka ga Allah ba. Ya za ka yi ka gane Allah, ka ji tsoron Allah? Shine da ayatul lahi, ayoyin Allah. Kullum ɗan adam shi sa Allah ke so ya kalli ayoyin Allah. In an ce ayoyi, da yawa abin da ke zuwa zuciyar mutum sai ce ayoyi na Alƙur'ani. Yes, ayoyin Allah ne, amma kai kanka ma aya ne min ayatillah, kai kanka ma. Shi yasa Allah sun ta ya ce wa fil ardi ayatul lil muqinina. A ƙasan nan kawai ya isa masu sakankancewa su gane akwai Allah, to su kalli ayoyin Allah da ke kan ƙasa. Sai Allah ya ce wa fi anfusikum, wa kalli kawunan kuma kawai ya isa, afala tubsiruna, ba kwa gani ne? Mutum ya ga kansa, ya ga halittar da aka masa, ya ga ƙirar da aka yi masa, ya ga ƙarfin da Allah ya bashi, ya ga irin tsarin system ɗin da aka masa na rayuwarsa, da na abubuwan jini da ruwa da iska da waɗannan wato gishiri da suga da ɓargo da ƙashi da jini duk da a jikin ɗan adam, ko wanne da ƙadarin ma'lum, da wani ƙadari sananne ɗan adam yake rayuwa a ciki. Mutum bai san ya ake masa haka ba, bai san ya aka ya zama haka ba. Haka nan Allah ya yi shi, kuma haka Allah subhanahu wata'ala Yake kaddara shi ya rayu tsawon shekaru da waɗannan abubuwan nashi, yana rayuwa. In wani rauni ya same shi ko wani kaza, ya samu wani magani ya sha, ya koma daidai, ya ci gaba da rayuwa. Kaga mutum ya shekara 20, 30, 40, 50, 70, 80, wani 100 ma ko kusan haka, wani ma ya ɗora. Ga shi shi ɗin ne dai aka haife shi tun daga wancan, kuma kayayyakin abubuwan nan na jikinsa shi kanshi bai san yaya suke ba, bai san ta yaya suke gudana ba. Allah ya yi musu waɗannan abubuwa a haka. To lallai kuma yana kula da shi, yana tsare shi. Kaga mun yana da huje-huje a jikin shi, amma sai a shekara wani har ya gama rayuwarsa baka ga an ce za a mai tiyata wani abu ya shiga ta kunninsa ba, ko wani abu ya shiga ta hancinsa ba, ko wani abu ya shiga ta idonsa, sai an je an yi abu nan, an yi aiki an ciro. Duka kuma yana kwanciya, yana bacci, yana kaza, yana gafala, bai sani, amma kuma Allah duk na kiyaye shi daga waɗannan abubuwan. Ɗan adam in ya kalli kanshi kawai zai gane aya ne cikin ayoyin Allah. Shi yasa ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Yanzu ruwa ne kawai ba mu sha ba, abinci ne kadai ba mu ci ba, amma an damu waɗannan awannin kusan 10 za ka gani ana nan ana ta kwafa, an ƙosa, a ga lokaci ya yi an ɗibi ruwa an sha. In ka sha ruwan nan baka san yaya tafi ba, baka san menene wani aiki zai yi ba, kai kai ka zuba shi. In ka ci abinci baka san yaya zai yi ba, ka ji ka ƙoshi, baka san yadda ya tafi maka kaza, wanne ne ya tafi jini, wanne ne ya tafi, duka ba baka sani ba. Ai kai kanka in ka kalla za ka gane aya ne cikin ayoyin Allah. Abin da mutum kawai da ba a halicci komai ba, shi kawai aka halitta, to ya kamata ya kalli kansa, ya bauta wa Allah, ya ji tsoron Allah, ya san Allah shi shi kadai ne, la sharika lahu, ko shi kadai ya kamata bawa ya fuskanta da ibada, shi kadai ya kamata ya fuskanta da neman dukkanin abin da yake nema na duniya da na lahira. Ba wani mahaluki da zai yi ba Allah ba. Allah da ya yi ka a haka, yi maka wannan, to ka lalace, kai asara in har zuciyarka ta sauka ka koma kana neman ratayuwar rayuwa a wajen wani, ka koma kana jiran wai wane ne zai maka ko wane zai cutar da kai. Allah da ya yi ka manta da shi, ka kalli halittar ka ya maka wannan gatan, ya maka waɗannan abubuwan, amma duka lalacewar ɗan adam ya koma yana fargaban wai wani zai cutar da shi, bai tsoron Allah ba, yana kwaɗayin wai wani ne zai amfanar da shi ba Allah ba. Kai, ɗan adam ya yi asara ko ya zama haka wannan. Shi yasa bayin Allah da suka gane haƙiƙanin Allah, sai suka tsaya suka ba wa Allah gaba ɗayan su kawai. Suka ce kawai suka komai in suka faɗa sai su faɗe shi a haƙiƙaninsa. Ai muna faɗa, amma shin muna faɗa a haƙiƙaninsa? Mu ce la haula wala quwwata illa billah. Shin muna faɗa zuciyarmu na faɗin wannan ko kawai muna faɗa ne? Mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin muna faɗa duka, amma shin muna faɗan ma'anonin da gaske? Muna faɗa mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shin ma'anan na zama a cikin zuciyarmu? Shine matsala. Saboda muna buƙatar waɗannan ma'anin mu rinƙa kallon su ta hanyar ayoyin Allah. To wannan ayan Allah kaɗai ne da ke cikin jikin ɗan adam, da ke halittar ɗan adam. To ina ga ayoyin Allah da sauran da suke abin nan, da suke sauran inda suke da in kana kallon rana, kana kallon wata, kana kallon taurari, kana kallon iska, kana kallon ƙasa, kana ganin yadda take shukoki ke fitowa, suke tsirrai, suke abin nan a ciki. To Allah subhanahu wataala ya ce bima kanu bi ayatina yazlimun, sun zalunci kansu da rashin yarda da imani da ayoyin Allah da ɗaukan su abin kula. Na'am.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Na'am.
قليلا ما تشكرون.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد مكناكم, Allah ce mun tabbatar da ku, fil ardi, a ƙasa, ga kowa yana rayuwa, yana watayawa inda yake so. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ku ta tafiya a cikin fakafakan ƙasa, ku ta tafiya a cikin ɓangarorin ƙasa, ku yi nan, ku yi kudu, ku yi arewa, ku yi gabas, ku yi yamma, yadda kuke so. Kuma ku ci cikin arzikin Allah. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish, mun sanya muku kayan rayuwa, ga ruwa, ga abinci, ga iska, abincin ma kala kala. Wani lokaci mutum ya ci wancan kalan, gobe ya ci wancan kalan, jibi ya ci wancan kalan, har ya ce ya gaji da kala kaza sai kala kaza. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish.
Mun sanya muku kayayyaki ko ababaɗan rayuwa a cikinsu, qalilan ma tashkurun, sai dai abin godiyan ku kaɗan ne, ɗan kaɗan ne kuke godewa, kaɗan ne masu godiya a cikin ku, ko mako masu godiyar kaɗan suke godewa. Cewa alhamdulillah godewa Allah ne, amma muna faɗa ana nanatawa, malamai suna maimaita mana, asalin godiya shine mutum ya gudanar da ni'imar da Allah ya bashi ta yadda Allah ya so, ta wajen yardan Allah. Allah ya baka lafiya, duk ƙoƙari wannan lafiyar ka yi amfani da shi ta wajen da Allah yake so, ka sami yardan Allah da wannan lafiyar. Allah ya baka kuɗi, wannan kuɗin da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka sanya wajen yardan Allah da wannan kuɗin, ka gode ma Allah da kuɗin da Allah ya baka. Allah ya baka ƙarfi, yi ƙoƙarin wannan ƙarfin da Allah ya baka ka sanya shi cikin yadda Allah yake so, ka gode ma Allah da wannan ƙarfin da Allah ya baka kenan. Allah ya baka rayuwa, to ita ma rayuwar kafin ta yanke a zo a ce yau baka, yi ƙoƙari kai amfani da ita ta yadda Allah ke so. Shine hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima afnahu, wa an malihi fima anfaqahu, wa min ayna iktasabahu, wa an hayatihi, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi fima anfaqahu, wa min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Kafin bawa ya shige siraɗi ba zai za a dakatar da shi sai an mai tambaya a kansu, sai an mar tambaya akan rayuwarsa ya ƙarar da ita, sai an mai magana akan shababihi fi ma ablahu, cikin lokacin da yake saurayi da ƙwanji da lafiya da karsashi, me ya aiwatar wa Allah a wannan lokacin, sai an tambaye shi wannan lokacin. Kaga da a tambaye shi akan rayuwarsa gaba ɗaya, to za a sake kuma keɓanta lokacin da yake matashi a ƙarfa lafiyayye da wannan ƙwanjin nashi da karsashin nan nashi, kafin tsufa ya lankwasa shi, kafin tsufa ya raunana shi, to da a tambaye shi me ya aikata wa Allah a wannan lokacin. Za a tambaye shi kuma akan dukiyarsa, ya ya ciyar da ita, kuma ta ina ya same ta. Ta tambaya biyu ne akan dukiya: ta ina aka samu, kuma ta ina aka kashe. Sannan na uku kuma za a na huɗu kai, za a tambaye shi wato akan a lafiyarsa, shi ma yayi amfani da lafiyarsa kafin wannan abun ya zo masa, rashin lafiya ko wani abu na ciwo, qabla suqmihi, kafin sihhatihi qabla suqmihi kenan. Za a tambaye shi akan lafiyarsa. Ai Allah ya baka lafiya, to ai ji yanzu baka da lafiya, kafin ciwon ya zo maka bai kai amfani da lafiyar? Ana abubuwan duk ni'imomi ne na Allah, sai an tambaye shi. Sa ake son bawa ya yi amfani da ni'imomin da Allah ya bashi, shine mafi girman hanyoyin godiyan Allah. Amma cewa alhamdulillah lallai godiya ne, amma ya babin zikiri. Sannan akwai godiya wanda shi ta babin aiki, wanda shi ne mafi girman godiya a ciki. Saboda haka a nan Allah subhanahu wataala yana faɗin ni'imar da yawa bayi, ya zaunar da su a doron ƙasa suna rayuwarsu, ƙasan nan bata ƙuntata musu ba, suna nan, kowa ya buƙaci gina inda zai gina zai gina, kowa yake son ya rayu, ba wanda ya taɓa zuwa ya kasa samun inda zai kwanta a doron ƙasa, ko aka ce an cika babu inda zai taka, ko kuma a'a babu inda zai tafiya a titi ya tafi inda yake so ya je ya buƙatunsa. Kaga wajen anna lakum fiha ma'aisha wa makkannakum fil ardi, an tabbatar da ku, an ba ku istiqra, tabbatuwa a bayan ƙasa. Kowa ya fito zai je unguwansu, zai je inda yake so ya je, zai taka, ba wanda garin ya kuntata masa in ya fito ƙofar gidansa bai samu inda zai saka da ƙafarsa ya wuce ba, ko kuma a ya dawo ya rasa inda zai kwanta, aka ce duk duniya ta cika babu wajen kwanciyar da zai dan sa kafaɗansa ya huta, babu. Har ma zai samu wajen da zai ije wasu ko kayayyakinsa, har ma ya samu wani wurin da zai ce ma nan su tone ka rikitai zai zuba. Dan adam kaga har ya samu wajen da zai ce nan noma ma zai yi. Duka Allah subhanahu wataala shi ya ije wa dan adam wannan aya ne cikin ayoyin Allah. Na walaqad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس أبى لم يكن إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
إلا ولقد مكناكم ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Allah subhanahu wataala ya ce ولقد خلقناكم, hakika mun halicce ku, ku ƴaƴan Adam, thumma sawwarnakum, sai muka sawwara ku, muka yi ku a sura halittar nan taku kuke gani, aka sawwara ku. Thumma qulna lil mala'ikati, sa'annan sai muka ce wa mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam alaihi salam. Fasajadu illa Iblisa, duk sai suka yi sujjadar, Iblis ne kadai bai sujjada ba. Illa Iblis, sai Iblis kadai lam yakun min sajidin, shine kadai yaki bai kasance daga cikin masu sujjadar ba. Wannan ayar aka ce Allah subhanahu ta'ala ya ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku. Aka ce Adamu ake nufi a wasu malaman tafsiri. Thumma sawwarnakum, sannan muka sawwara ku, muka sura ku, wato muka yi sura ku, halittan ku a wancan alami na zarre, aka kimsa ku a ina? A bayan Adamu. Lokacin da aka yi mai sujadar nan duka an sawwara ‘'ya'yan Adamu, an zuba su a cikin zurriyarsa. Ka san shi fa Adamu ya ga ‘'ya'yansa fa gaba ɗaya, sai da duk ya ga mutanen shi. Allah sai da ya dukkan mu nan sai da Adamu ya gamu a alamin zarri, ya kalli jama'a gaba ɗaya a can hakkin kai shekaru ma sai da ya kalli, sai a ciki ya leƙa, ya leƙa, ya duba, sai ya ga wani kyakkyawan saurayi. Ya ce Allah, wannan shi ne? Aka ce Dawud kenan. Ya ce kai wannan Allah, shekara nawa ka ba shi? Aka ce shekara 50. Wannan kyakkyawan ɗanawa. Ya ce Allah, a ɗiba 50 a nawa a ƙara masa yi ɗirki, na ba shi kyautar shekara ɗaya 50. Aka ɗiba aka ƙara wa da Annabi Dawud alaihi salam. Aka ce Adam da ya zo zai rasu, ya ce ai da saura. Aka ce sauran me? Ya ce ai saura 50. Aka ce ka manta kai kyautar 50? Ai kai kyautar 50 tuntuni ka ba Dawud. Saboda haka nan duk sai da ya ga halittansa gaba ɗaya, ya ga ‘'ya'yansa gaba ɗaya a wannan sura gaba ɗaya da aka halicce su, ya ga kowa da kowa, ya gansu, ya kalli ‘'ya'yansa tun daga na farko har zuwa na ƙarshe da za a halitta, ya gansu tukuna. To kuma su suna zarri, suna bayansa a matsayin zurriyarsa. To a wannan lokacin, a lokacin Allah subhanahu ta'ala yana ba mu labarin halittan Adamu da sujjadan da mala'iku suka yi wa Adamu, Iblis ya ƙi. A nan kaga ba a ɗauko asal farkon ƙissan ba, saboda farkon ƙissan mun karanta ta a Suratul Baqara, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ce mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce masa duk kaga wannan kissa ne wadda Allah ya faɗa, shimfiɗa ce kafin a zo nan. Lokacin da Allah ya halicci Adamu, sai da ya sanya wata karama a jikin Adamu. Karamar ita ce ta ilimi. Allah ya ba shi ilimin abubuwa gaba ɗaya. Duk abin da kake gani a duniya, wasu malamai suka ce sai da Allah ya sanar da Adamu sunayensu da ayyukansu da amfaninsu kenan. In ya ɗaga wannan abun zai ce maka wannan abu sunan shi kaza, kaza da kaza ake da shi. In ya ɗaga wannan zai ce maka sunan shi kaza, kaza da kaza ne amfaninsa, duk zai gaya maka gaba da shi Adamu. To a lokacin da Allah ya ce mala'iku akwai Adamu za a halitta, sun ɗan yi ja'i, sun ɗan nemi su ce to Allah ya saka halicci wanda zai zo ya barna, ya zubar da jini, ya kaza ya kaza, suna nufin zuriyarsa za su zubar da jini, za su yi kaza. Sai ya ce ai na san abin da ba ku sani ba, amma tun da dai har kun ɗan ja da Adamu kuna ganin gani gani, to Adamu ku zo ku ba mu labarin waɗannan sunayen abubuwa. Suka ce Allah mu ba mu sani, mu abin da muka sani kare abin da ka sanar da mu kare muka sani, abin da muka sanar da mu ai ba mu sani, kuma wannan ba shi cikin wanda ka sanar da mu Allah. Sai to kai Adamu faɗa musu. Sai Adamu ya zuba musu karatu. Wannan karatu da ya zuba musu duk abubuwa ya gaya mala'iku, an gama sai aka ce usjudu li Adam. Wannan ayar tana nuna girmama Malami ko malamai ko ma'abuta ilimi. Sai ce isjudu li Adam, umarnin Allah ya ce mala'iku ku yi sujjada ga Adam, suka yi sujjada dukkanin su, sai dai wani sujjada shine malamai suka ce saboda sujudu a larabci dukawa, da abin da aka duka aka nuna tawalu'u, aka nuna girmama shi da nuna girmama, za a ce amma sujjada. Wasu suka ce irin abin da aka ce Adamu ya musu kenan, ma'anarsa na lugha anda aka ce mala'iku su yi wa Adamu kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai sujjada dai na shari'a su sa goshi a ƙasa su gaida shi da nufin gaisuwa ba da nufin ibada ba. Usjudu li Adama fasajadu. To koma wanne ne dai, sun yi sujjada ne na girmamawa. Amma akwai wata magana latif, kamar Mu'tazila suna da wani magana, duk da magana an yi naƙadin da suka ce Adamu suka kalla suka yi sujjada, amma ba Adamu suka yi sujjada ba, Allah suka yi sujjada. Kamar yanzu mu ina muke kalla muke sujjada? Ka'aba, ayi alƙibla Ka'aba ita muke kalla, amma ita muke ba sujjada? Ai Allah muke sujjada. Ita menene? Alƙiblan mu ne kawai. Ita alƙiblan mu ne, tana da girma, duk da haka ko tana da girma, girman nata da matsayinta ma yasa muka kalla, muka kalle ta, muka yi mata, muka yi sujjada ta wajenta. Amma ba ita muka yi ma sujjada ba, Allah ubangijin kowa da komai muka yi ma sujjada. Saboda haka nan sai suka ce ai mala'iku Adamu suka kalla suka yi wa sujjada, suka sa goshi a gaba suka yi sujjada, suka fuskanci inda yake suka yi sujjada, amma ba shi suka yi wa sujjada ba, sun yi sujjada ne lillahi rabbil alamin. Saraka isjudu li Adam, ku yi sujjada ta ɓangaren da Adamu yake, amma wanda za ku yi sujjadan da nufin bautar sa ni ne Allah. Wasu malaman kamar na Mu'tazila kusan duk haka suka tafi akai, wasu malamai ma haka sun ɗauki wannan fahimtar, wasu kuma sun yi masu raddi daga cikin Ahlus Sunna suka ce a'a, wannan ya nuna an rage darajar Adamu kenan, ai isjudu li Adam, Adam kan aka yi sujjada, ba wai Allah a nan suka yi wa sujjada ba. Ai ba maganan alƙibla suka sa Adamu ba, shi Adamu suka fuskanta suka yi sujjada, kuma sujjada na sun yi don girmama Adamu ne, ba don bautan Adamu ba, kuma bautan Allah ba, girmama Adamu. To ala kulli hal dai a sujjada da kaifiyanta aka samu saɓani. So amma dai wasu na ganin dukawa ne ko wani abu makamancin haka. To a nan za ka gane duk wanda yake cewa ba za a duka ba wani ba saboda girmamawa, ashe ya yi shirme. In ka ce ba za a yi sujjada ba a sa goshi a ƙasa saboda girmamawa, to shi kenan an ji ba za a sa goshi a ƙasa don a girmama wani ba. Kuma mun yarda mu ɗauka yi jadalan wanda aka ce mala'iku su wa Adamu ba na sanya goshi ba ne, amma duk malaman duniya sun yarda isjudu alama ne na sunkuyawa. Allah ya ce wa mala'iku su yi sujjada wa Adamu, sun bauta wa Adamu ne? Sun girmama Adamu ne. Sun duka? Eh, sun duka. Duk malamai kowa yarda da isjudu ɗin nan dukawa ne aka yi. Sai dai wani irin dukawa ne shi ne saɓanin malamai. To rusunawa ne, wanda suka yi mubalaga suka ce an yi sujjada irin yadda muke na sallah, wasu suka ce a dukawa ne dai na gaisuwa da girmamawa da ƙasƙantar da kai da nuna cewa kai babba ne, mu muna ƙasa. To mu ma ashe dan mun yi ma wasu magabatanmu irin wannan girmamawa, ba mu saba ma Allah da komai ba ma, hasali ma mun yi kwatankwacin abin da Allah ya ce a girmama Adamu ne, mala'iku su girmama Adamu da wannan girmamawa, kamar yadda mala'iku ba su yi da nufin ibada ba, kuma ba a murce su su yi don su bauta wa Adamu ba, mu ma ba mu yi da nufin ibada ba, ko ba muna cewa masu dukawa su kai su da iyayensu ko malamansu suna su yi da nufin ibada ba. Yadda mala'ikun nan sun yi sujjada wa Adamu, ko da kowane irin ma'ana ne dai sun yi sujjada in ji Ƙur'ani, sun duka sun gaida Adamu, to ba ibada ba, to mu ma in mun duka mun gaida magabatanmu, malamanmu da iyayenmu da sauran bayin Allah da muka kyautata musu zato, to ba mun yi da nufin ibada ba ne, mun yi ne da nufin mene?
Da nufin girmamawa, kamar yadda aka ce su ma mala'iku su duka su yi da nufin girmamawa Adam. Kaga babu iskali a cikin dai ba mutum daƙiƙi ne ba zai zama bai gane wannan ba ko? Eh, ai sai dai mutum ya zama daƙiƙin shi ya girma, ya kamata ya fahimci wannan ya gane. Amma ka san fa duk fa labari ake, wallahi duk kadan ce ba za a duka lamarin labari. Idan aka samu wani Alhaji ko wani babban gwamna ko wani mai dashi sosai, za ka ga ana duka masa, za ka ga ana girmama shi, ana abin nan, har ana yana zama a kujera suna zubewa a ƙasa manyan malamai da shehinai. Daga manyan malaman nan da suke cewa kar a duka ma kowa, sai ga kujera ma ba za su iya zama ba in wani babban gwamnan su na nan, honorable din su na nan, sai su zauna a ƙasa saboda sun je karɓa nan. Shi yana da naira, an kaji duk ana wannan, shi ana yin wanda ba su da naira ne. Ashe sauran jama'a ne ake cewa kada a duka musu saboda su ba za su ba da ko sisi ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka nan Allah subhanahu wataala ya ce isjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam ku mala'iku, fasajadu, sai suka yi sujjada, illa Iblisa, Iblis ne kawai, lam yakun min as-sajidin, bai kasance cikin masu sujjada wa Allah subhanahu wataala ba. Na'am.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Na'am.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
نعم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Yace masa ma mana'aka, Allah ka ji Allah da ‘yanci da yake ba wa ɗan adam, yake ba halittarsa. Ya ce Iblis ya yi sujjada, bai yi sujjada ba. Allah bai shafe shi ba, Allah bai gama da shi ba. Sai Allah ya tambaye shi, me hujjanka, ma mana'aka Allah tasjuda, ni ya hana ka kai ko ka yin sujjada, in amartuka, kuma alhali na umarce ka kai? Qala ana khairun minhu, ya ce ina da dalili Allah, ni na fi shi, khalaqtani min narin, daga wuta ka halicce ni, wa khalaqtahu min tin, kuma shi daga yanku ka halicce shi. Ai wuta ya fi yanku, so haka ni ta ya za ka halicce ni daga wuta? Wuta abu mai zafi, mai ɗaukakawa, mai haske, mai kaza, shi ko daga taɓo ƙasa, ai ni na fi shi. Wai ya kalli asalinsa, ya kalli asalinsa madda. Shi abin da girman kan da Iblis ya yi, hujjansa wai asali, asali. To asali kuma a wajen Allah baya amfanuwa idan babu nagartaccen aiki. Ya kamata duk wani mutum ya gane wannan ƙa'idar. Danginka ba za su amfane ka da komai ba. Kasancewanka kai ɗan Hausawa ko kai ɗan Balarabe ne ko kai ɗan Musulmi ne, ba fa zai amfane ka da komai ba. Aikinka shi ne zai tsirar da kai gobe a lahira, shi zai baka martaba a duniya, ya baka martaba a lahira. Kyawun zuciyarka, kyawun halinka, kyawun ɗabi'unka, iliminka, aikinka da ilimi, kyautata mu'amalanka da al'umma, tsayuwanka akan addinin Allah, shi zai taimake ka, ba nasabarka ba. Shi yasa wani mai magana ce kunibna man shi'ita waqtasib adama yughnika mahamiduhu anin nasabi, yughnika mahamiduhu anin nasbi, innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Yace kunibna man shi'ita waqtasib adaba, ka zama dan kowa ba damuwa ba ne, zan dan duk wanda ka so ka zama, babanka ya zama koma waye ba wani matsala, kai dai waqtasib adaba, zama nagartaccen mutum mai adabi, mai tarbiyya, mai nagartaccen tarbiyya, kai zama mai nagarta, ko mene babanka ya zama kar ka dawo, kar ya damu ka wannan, zama ɗan kowaye ma. Waqtasib adaba, zama kai mai nagartaccen ɗabi'u, mai nagartaccen addini. Yughnika mahamiduhu an nasabi, wannan darajar da za ka sama na kanka ya wadatar da kai daga dangantakarka. Ba ruwan danginka, ba ruwan mutane. In mutumin kirki ne, an manta waye baban shi, an manta waye. In ka ji ana mutumin banza ne yake tuna ai baban shi kaza ne, amma mutumin kirki Kawai kallon kirkin ake nashi, ya lulluɓa kowa, kawai haskensa ake gani. Yughnika mahamiduhu anin nasabi. Innal fata man yaqulu ha ana za. Namiji matashi da ya isa shine wanda zai ce ni ɗin ni na isa ni, ba wanda zai ce kana abi ba. Wa laysal fata man yaqulu kana abi, ba shine wanda zai rinka babana wani, kai ta kurari da kakanni da iyaye, abin da kullum ake yanzu. Mutum ya gaji wata ƴar sarauta, ai ni babana wani ne, kakana wani, yana ta alfahari da kaburbura, suna ta kabari. Ka dame mu da alfahari da kabari, ko ai ni babana shehi wani ne, kakana shehi wani, ni jika. To dukkan jikokin Adamu ne, kuma gaya mana wanda ba haka ba. Kawai zama abin da za ka zama, yi aiki da kanka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kawai ku yi aiki, Allah ya ga aikin ku, manzon Allah ya ga aikin ku, mu'mine masu gani su yaba. Amma ka tsaya kana alfahari kakanka, ba babana na wani kaza ne, kakana na wani kaza ne. Allah nufin duk iza waɗannan kai wane ne tukuna yanzu faɗa mana. Kawai ija kakanka, Allah ya ji ƙanshi, ija kakan kakanka, ije su duka waɗannan, kai wane ne, kai ne kai. Ka dinga wani alfahari da kakanni, kawai kana alfahari da kaburbura, dukkan sun koma kabari. Kana tutiya yanzu, kai ne muke so mu ga ana tutiya da kai. Saboda haka wannan shi ka'ida na addini. Shi yasa wannan wanda ya fara kafircewa Allah, ya fara wa Allah girman kai, wai abin da ya kalla halittar madda na halitta, madda na halitta, wato material ɗin kayan halittar da aka halicce shi da kayan halittar da aka haɗa aka halicci Adamu, sai ya ce ai nashi kayan halittar da aka haɗa aka halicce shi ta fi ta Adamu daraja da girma. Shi da wuta aka haife shi, shi kuma Adamu da yamɓu aka halicce shi, shi wuta ta fi yamɓu. Shi ko wajen Allah babu wani wanda ya fi, inna akramakum inda wajen Allah. Nagartattun ‘ya'yan Adamu ake samun annabawa da manzanni da mursalai duka sai su haɗe, kuma su ne annabawan mutane, su ne annabawan aljanu. Amma aljanu ba a samun annabawa da manzanni a cikinsu a magana mafi inganci. Sai ce ana khairun minhu, wai na fi shi saboda ni ka halicce shi daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yamɓu. Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها.
Na'am.
فاخرج إنك من الصاغرين.
قال اهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Adam, ya ce wa Iblis, shaiɗan, ihbit minha, ka sauka daga cikinta. Ina? Wasu malamai suka ce aljanna ne, wasu suka ce a wani farfajiya ne. Aka ce mashi ahbit minha, ka tashi daga nan, ka sauka daga nan, kai ƙasa. Nan wurin wajen yardaddun bayi ne, ba wajen masu girman kai ba ne. Tun da kai wa Allah girman kai shine mafi girman abin da ake so ɗan adam ya fara yaƙa, shine girman kai, ya ji ya isa. Kuma mafi girman abin da ke kawo mutum isa na daga ciki, na farko nasabansa, kamar yadda Fir'auna wannan Iblis ya yi, ni ɗan wane ne, to ka karya wannan abun a zuciya. Abu na biyu, kuɗi. An ra'ahu stagna, yana ganin yayi kuɗi, la yatgha an ra'ahu stagna. Mutum yana ɗagawa ya nuna isa don ya ga yana da dukiya, ya samu abin duniya. Na uku, mulki. Mulki da isa, mutum ya ga ya samu mulki sai ya rinka nuna isa da nuna shi daga shi fa ba wanda ya isa. Waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin muhlikatu, abubuwan da suke halakar da ɗan adam, musamman su sa shi girman kai: nasabarsa ko dukiyarsa ko mulkinsa. Waɗannan abubuwan guda uku sai ɗan adam ya kiyaye. To nan sai Allah ya ce mishi ahbit minha. To da kaji hubut, daga sama ne zuwa ƙasa. Aka ce sauka daga nan, sauko daga gare ta wannan aljanna, ko ku a'a sauka a cikin ta ba. Wato wannan farfajiyar da farfajiyar bayan Allah ne yardaddu, masu girman kai ba su zama. Ji fa Allah. Ka san me yasa wasu malaman ma suka ce aljannan ake nufi? Saboda a wata ayan ma Allah ya ce aljanna ma masu girman kai ba sa zama a aljanna.
Tilka darul akhiratu naj'alaha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Yace wannan gidan lahira, aljanna, mun sanya shi ne ga waɗanda ba sa neman isa da yunƙuri da fasadi a bayan ƙasa. Kuma masu isa da nuna girman kai da isa, to su aljanna ba tasu ba ne. Allah bai yi aljanna da su ba. Allah bai yi aljanna ba. Shi sa ake son dole sai mutum ya sifanta kanshi, ya nuna shi ba komai ba ne, sannan sai ya samu aljanna. Lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, masu nuna isa da girman kai a doron ƙasa, to aljanna a lahira gobe ba tasu bace. Shi sa Allah ya ce wa Iblis, ihbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ka fita ka sauka da cikin ta, ba a girman kai a cikin nan. Fakhruj innaka min as-sagirin, fita, kai kana cikin kaskantattu, wulaƙantattu. Na.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka min al-munzirin. Qala anzirni, ya ce ya Allah, ka san shi fa Iblis malami ne, fanɗararren malami ne. Shi yasa kai a hankali lokacin da nake magana da fanɗararren malamai. Fanɗararrun malamai suna da shaiɗanci, saboda Iblis malami ne, ba jahili ba ne. Yana so ya kewaye mutuwa kar ya mutu. Idan an zo za a mutu na ɗaya, a hura ƙaho, kowa ya mutu. Sai a hura ƙaho, sai kowa ya tashi gaba ɗaya. Idan aka tashi nan, to babu kun sauran mutuwa. Sai ce ya Ubangiji, anzarni ila yawmi ba'su, ni kar ka kashe ni, ka bar ni nan har ranar da za a tashe su, wato har a mutu mu mutu, Iblis yana kallo, a hura ƙaho, sannan mu tashi yana kallo, sannan ya aljanna su mu je aljanna cikin yardar Allah, shi kuma da jama'an shi su je wuta. Shi haka yake. Sai Allah ya ce a'a, innaka minal munzirin, za dai mu tsahirta maka din. A wancan ayan sai aka karsa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa dai wani rana da mu mun san ranar mutuwarka. Shi ya so ya shallake mutuwa ne. Idan ya ce in an karɓa masa wannan, to shi ba zai taɓa mutuwa ba, ba zai mutu ba kenan gaba ɗaya, zai ta rayuwa ba mutuwa. Ita kuma mutuwar nan Allah ya rubuta ta, kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya mutu. Shi ya sa sai kuma ya zo ya kewaye wa mutuwa, sai Allah ya ce ina ya Iblis, innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Akwai inda dai za mu karɓi rayuwar naka, yana nan, ranar mutuwar kana nan zuwa ranar da duk za a mutu a hura ƙaho, to Iblis ma zai mutu tare da duk wanda suka mutu a ƙarshe. Sa'annan kuma sai wanda za su mutu daga bayan wannan hura ƙahon, kowa ya mutu, sai mala'ikan busa ƙaho ya tambayi Allah, Allah, kowa ya mutu. Allah ya tambaye shi kuma ya fi sani, ya ce to kai yanzu ya aka yi kowa ya mutu, wa ya rage? Sai ce wanda ya rage daga ni mala'ikan busa ƙaho sai Jibrilu, sai Mika'il, sai kuma kai hayyul ladhi la yamut. Sai Allah ya ce to Jibrilu da Mika'il ma duka sun mutu. Sai ya karɓi rayukan Jibril da Mika'il. Sai ya ce Allah ya fi sani. Sai sake cewa mala'ikan mutuwa, wa ya rage yanzu? Sai ya ce ni kaɗai na rage, kai ko kai ne rayuwar da baya, rayuwar da baya mutuwa. Sai Allah ya ce to kai ma ka mutu. Mai karɓar rayukan mutane shi ma sai ya mutu, shi ma sai ya mutu ba. Shi na ma nafsu ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Shi ma yanda yake cire rayukan mutane suna ɗanɗanon mutuwa, shi ma Allah zai ce mishi mutu, ya mutu kuma. Sannan kuma sai Allah bayan haka tsit, ba wata halitta da ta rai, kowa ya mutu. Liman mulkul yau, ba mai amsawa. Sai ya amsa ma kanshi, lillahi alwahid alqahhar. Waye ke da mulki da isa a yau? To mutum ya mutu, aljan ya mutu, mala'iku sun mutu, kai har Jibril da Mika'il ya mutu, har mala'ikan mutuwan ma ba shi. Ba kowa sai alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai shi shi kadai Allah, wanda ko gyangyaɗi baya yi, shi kadai. Sannan mutane su mutu, sannan halitta su zama shiru a haka ila ma sha Allah, iya lokacin da Allah ya so. Sannan sai ya tashi mala'ikan hura ƙaho, sai ya busa ƙaho, sai kowa ya tashi. Fa izahum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyina wash-shuhada wa qudiya bainahum.
Sai kuma kowa ya tashi, sai kowa ya tashi, sai kowa ya tashi. Alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu nasu kal farashil mabsus. Za su taso su fito, kai ka ce wani fari ne faru kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawazu ya ce ga ni ne farkon wanda na tashi duk cikin halitta, ni ne farkon wanda za a tasa. Za ka tashe ni kawai sai na ga Musa ga sai na ce kai Musa ba ko ya mutu, gashi har ya tashi garau. Ba yana nuna wai Annabi sallama Musa ya tashi kafin shi ba ne, yana nuna Musa yana daga cikin wanda za su tashi da wuri. Har manzon Allah sallama yana ishara da cewa kai ga Musa na gan shi ya tashi bayan ni ne farkon wannan na tashi, amma kawai na wai ga haka can kawai sai na ga Musa yana tsaye shi ma, wato Musan banu Isra'il. Saboda haka dai wannan rana rana ne mai firgici. To Iblis ya so ya tsallake wannan ranar, ya ce kawai a ƙyale shi, a shi ba zai yi kare musu. Sai Allah ce a wancan sura innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Na'am.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Qala fa bima aghwaytani, wannan rantsuwa ne, ya ce na rantse da kai Allah, na rantse da abin da ka tabbatar da ni da shi. A can kuma ya ce wa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya Allah, na rantse da buwayarka sai na halakar da su gaba ɗaya. Ka ji Iblis saboda ya san Allah wai zai yi ɓata ne, amma ce ni ina kama ƙafa da buwayar Allah. Zai ɓatar da mutane saboda ya san duk abin da zai yi in ba Allah ba ne ya ba shi dama ba zai iya komai ba. Ka san Iblis ma ya fi wasu shaidanu wanda suke rayuwa a wannan duniya ko da suke ganin su za su yi ko Allah bai so ba. Ko ba haka suke gani ba? Suna ga suna da matsafatarsu, suna da ɗan gorinsu, suna da masu yin masu tsumburkansu. Wai za su suna ga sun isa su ce mu ai sai mun yi wal, su rantse su ce su sai sun yi. Shi ko sai ce bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya Allah, da buwayarka, da buwayarka na makala da ita na kama kafa sai na halakar da su dukkan su gaba ɗaya. Nan ma sai ce fa bima aghwaytani, da abin da wannan batar da nan da kai na rantsi da ita, la ughwiyannahum, sai na halaka su ajma'ina gaba ɗayan su, ‘ya'yan Adamu kenan. Shi yasa Allah ya gaya muku tun a farko, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Na'am. Amma dai ne lokaci insha Allah. Na'am.
Allah ya ƙara wa mana lafiya. Dan ka ji ladanai wasu suna faɗi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan Allah ma wanne ne daidai kuma me fassarar su? Allah ya ƙara wa mana lafiya. Don Allah malam, ko akwai wani lokaci da zai sa mutum da yake da matsalar yoyon fitsari ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Shin ya halatta mutum ya yi addu'a da Hausa yayin sallar farilla ko nafila?
To za mu fara amsa na uku sai na biyu sai na ɗaya. Ya halasta mutum ya yi sallah, ya yi addu'a da yaren da ya iya, ba sai Hausa ba. Kowane yare ka iya, Allah shi Allah ba wani yaren da ya ɓuyan masa. Ana son a yi addu'a a sujjada da Larabci. Amma idan mutum ya kasa ba zai iya ba, yana da daman ya yi da yaren da ya iya. Babu laifi. Allah shi ne ya halitta yaruka kuma ya san kowane yare. Da Larabcin da Hausa da Inyamuranci da Katafanci da kowane irin ƙabila ne ma, shi duk daidai ne a wajen Allah. Allah baya sa bambanci a wurinsu. Saboda haka ba su da wani bambanci, amma an ƙi, malamai sun ce makaruhi ne ga wanda ya iya Larabci shi kuma ya yi da wani yare ba Larabci. Da wanda ya iya Larabci zai yi da Larabci, to makaruhi ne da wani yare. Maganar mai yawan fitsari, ai mun yi magana da zuci, ya halasta ma yin sallah balle ɗaukan Qur'ani, har na fifili ma duk zai iya yi.
Sai zai ci zai ɗauka shi mara lafiya ne, ciwon sa lokacin da duk zai wani ibada irin wannan kawai sai zai je jaddada tsarki ya yi alwala, shi kenan. Sauran yoyin shi kuma ya ta yi ibadansa har sanda ya tashi zai wani sallah ya sake yin tsarki ya sake yin alwala. In zai sake ɗaukan Qur'ani bayan wani fatara ya tsarki ya sake yin alwala ya ta karanta Qur'ani, babu wani abu. Ko zai shiga masallaci ya nafila ya yi, ko zai tashi da daddare ya sallar nafila, duka zai yi tsarki ya yi alwalansa ya ci gaba da yin sallolinsa. Duk abin da ya zo a baya bai ɓata masa ba, ciwo ne ai. Yana ciwo baya nuna zai rage masa wani abu daga cikin wannan. Tambaya na farkon ne shine an ce Allahu akbar, ni ban ma gane da kyau ba, wai ba su faɗa daidai ne?
Allahu akbar.
Ok, ya sa rufa ba daidai ba ne, kasra abin nan sukuni ne a kan shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, akbaru ne ala wazni af'al, kamar yadda zaka ce Ahmad af'al, to haka akbar Ahmad, haka ne wazanin sa kenan. Wanda suka san sarfa sun fana sun gane abin da nake nufi ala wazni af'al, akbar, akbar wanda yafi girma kenan. Eh, Allah ne mai girma, don in ana maganar girman Allah ma kowa girman shi na rushewa, ba ne girma, ba ne girma in ana maganar girman Allah. To da haka akbar kamar ka ce Ahmad wanda ya fi yabawa Allah kenan. Haka irin waɗannan sunan suke tafiya. Saraka kuskure ne na rashin ƙila fahimta ya sa wasu ke sukuni su ce akubar ko akabar, duka ba daidai ba ne. Ya kamata su gyara ko a gyara musu cikin lumana ba tare da damuwa ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya karɓi ibadar mu duka baki ɗaya. Masu sauran tambayoyi sai haƙuri, Allah ya kai mu gobe insha Allah da lafiya da rai za mu ci gaba da amsawa. Allah ya datar da mu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين.
ثم قدم إليك لباسا.